Madalla, mita 95.5 kenan ake kasancewa da ita a nan babban birnin Sokoto. Wanda lokaci ne da za mu gabatar muku da shirin nan na kuma farin jini, wato fassarar mafalki. Da fatar za a biyo mu a cikin wannan shirin.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني.
To masha Allahu, masu sauraro cike da wajen jihar Sokoto, assalamu alaikum, barka ku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barka da sake kasancewa da ku a cikin shirin nan, wato shirin fassarar mafalki, wanda muke kasancewa da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, wanda ke ƙoƙarin zuwa yi muna fassara. Gidan rediyon Garkuwa FM ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. To madalla, kamar dai kowane mako malam yakan fara ne da usulul ta'abi'ur ru'ya kafin mu shiga tsundum cikin fassarar mafalkan da kuka aiko mana. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam.
Ya karatunmu da ya gabata mun yi bayani, muna cikin bayani ne kan abin da ya shahi dabbobi na ruwa da kuma tasirin su a wajen malaman fassarar mafalki. A kuma mun tsaya ne akan bayani game da abin da ya shahi kwaɗo da kuma wasu bayanai daga cikin shi. To kuma kasancewar a yau insha Allah za mu ɗan yi bayani kaɗan, mutum waye bayanin shi kwaɗon, sai mu koma ma tambayoyi domin kasancewa akwai tambayoyi da yawa.
Na'am.
To shi kamar da muka yi bayani cewa a kwaɗo ga malaman fassarar mafalki a karo na harko abinda suke ɗauka ta wani mutum ne wanda yake mai yawan ibada, yana bauta sosai, ko kuma wani babban mutum wanda yake mai zuhudu ne. To wani lokaci kuma yana tashi daga hakanan, sai ya zama wasu mutane ne waɗanda suke masu sihiri ne. Kuma wani lokaci yana kasancewa wata mace ce wadda yake mai tsananin ibada ce, kuma wadda take da tawalu'i ga Ubangiji. To kuma mun ce a idan aka ga su kwaɗi sun yi yawa ga gari, to ya nuna cewa zuwa azaba ne. To haka nan kuma malaman tabirin ru'ya suka ce idan an ka gani kuma kwaɗi suna hita suna barin gari, to shi kuma ya nuna cewa ɗaukewar azaban ne da Allah ya aiko musu, amma ta hanyar addu'a da kuma yawan yin salloli. Idan an ka ga haka na ya nuna jarabar da Allah ya aiko mu mutanen wannan gari, to ya ɗauke ta ne ta hanyar abu biyu da suke yi. Na farko, suna yawan yin salloli, suna koma ma Allah, suna roƙon Allah shi ɗauke musu wannan abin. Sa'an nan na biyu kuma suna yin addu'o'i. To kuma sai su malaman fassara mafalki suka ce kuma idan aka ga wani lokaci kwaɗo kwara guda, to ya nuna malami ne. To haka dai suka yi bayanai da abin da ya shahi su kwaɗin, kuma mun kawo istidlali abin da sun ka dogara gare shi a satin da ya gabata, cewa dalilin da yasa suka cewa yawan kwaɗi azaba ce, kuma dalilin da yasa suka cewa kwaɗo guda shi kuma wani mutum ne salihi na kirki. To ina ganin sati mai zuwa sai mu shiga wani abin nan na daban, muna iya samun irin ƙofar nahari ko kuma ijilul bahari, wato irin abin da ake ce madorina. To muna iya ɗauka su sai mu yi magana kansu da tasirin su ga su malaman fassara mafalki, wato malaman usulu ta'bir ru'ya.
To masha Allahu, malam, wannan abin da yake cewa assalam, fatan alkhairi, ita budurwa ce kuma ɗaliba. Don Allah ina son a fassara min mafarki na. Na mafarkin masu kama mutane sun kama ni, ina wurin su. Sai na ga wani wanda ke so na, duk da yake ni ban son shi nake ba, kuma ya san ni. Sai ce, kin ko karanta Suratul Baqara yau? Sai na ce mai a'a, na dai karanta Suratul Yasin, kuma dama ina karanta Suratul Yasin kullum bayan sallah asuba. To Abin da dai bakin nan da ta tsaya, ina ga tana dai neman fassarar mafarkin ne nata, kamar tana son tuna cewa an kama ta, ta yi mafarkin masu kama mutane sun kama ta, sai ga wani wanda ke son ta, ita kuma ba ta so ne. Shi ne ka tambayar ta, ta ko karanta Suratul Baqara yau? Sace mai a'a, ta dai karanta Suratul Yasin.
To abin da a mahallu shahidi na mafalkinta dai yana nuna cewa Suratul Baqara din, domin ba abin da ta faɗi a su malaman fasara mafalki ka amfani da shi ba, abin da an ka faɗa mata. Don kawo shi mafalki saƙo ne. To don haka idan an ka lura da ita Suratul Baqara, tana da wujuhu na tawili na mafalkinta idan aka yi da yawa. Kuma can cikin ƙa'idodin da muka yi a baya, tun harko harkon shirin da muke yi, cewa su malaman fassara mafalki sun dogara ne wajen fassara mafalki na harko Alkur'ani. To kuma shi Alkur'anin nan mun yi magana kan cewa akwai surori, akwai ayoyi. Idan ana wani lokaci za a yi unhwani da sura jumla guda a ba da fassarar ta idan an kai mafalki, wani lokaci kuma za a diba cikinta a dibi aya wadda take da munasaba da mafalkin da an kai a ba da fassarar shi. To ita idan an ka lura da mafalkinta ya nuna wasu ne waɗanda suke masu satan mutane suka ɗauke ta. To amma shi wannan da yake ce mata ta karanta Suratul Baqara yau, to ba yana nuhin ta karanta duk jumlar surar Baqara ba.
Wanda
A cikin Suratul Baqara akwai Ayatul Kursi. Ita kuma Ayatul Kursi, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai ingantacci ya faɗi falalarta da kuma matsayinta ga tsari ga ɗan adam ga dukkan sharrin mutum da aljanni.
Wannan gaskiya.
To don haka wannan yana nuna cewa an ba ta ne ta karanta Ayatul Kursi idan tana neman tsari ga duk wani sharrin mutum ko wani sharrin aljani, ba ana nuhin jumlar Suratul Baqara din ba. Don haka mafalkinta ya ta'allaka ne ga Ayatul Kursi, tun da akwai ta ciki kuma an san falalarta da ta tusgo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan gaskiya ne. To da fatar dai kin ji fassarar wannan mafarkin naki. Wannan kuma tana cewa ita mata aure ce. Sunanta Aisha, ita mata aure ce, tana da yara kuma tana kiwon awaki, tana sana'an magi. Ta yi mafarkin ran Juma'a kusan subahin tana karanta Suratul Najami, wato wannan Najami kenan, cikin sauti mai daɗi.
Na'am.
Na'am, shine taka neman fassarar mafarkinta.
To ita Suratul Najmi gare ta, irin ita da ta yi bayanin cewa mata aure ce kuma tana da ɗiya.
Na'am.
To abinda a tawilin mafalkinta yana nuna cewa lalle Allah zai azurta ta da ɗa namiji wanda yake yaro ne wanda Allah zai sawa ya zamanto yana da ibada sosai, kuma Allah zai ɗaukaki yaron ta hanyar abin da ya shafi kusanci ga Allah, zai samu kusanci sosai. Kuma idan tana da wani mutum wanda kilan ya tahi ko ya ɓace ba a gane shi ba, ko kuma ya yi tahiya wuri mai nisa, to zai dawo lahiya lau ba tare da an samu matsala ba insha Allah.
Na'am. To da fatar kina biye da mu. Wannan kuma tana cewa malam barka da ƙoƙari, ni mata aure ce kuma ina da yara guda 9, mace 7, ma'ana mata 7, maza 2. Ta yi mafarkin polis sun zo neman ta har gida. Sai ta dinga karanta wallahu ya ismuka minan nasi.
Wallahu ya asimuka minan nasi.
Wallahu ya asimuka minan nasi. Sai ba su kama ta ba. Sai ta falka. Don haka tana neman fassarar mafarkinta.
To su nan huska biyu ne.
Na'am.
Gaba ta farko su dai 'yan sanda, su a wajen malaman fassarar mafalki, 'yan sanda suna da tawili daban-daban, daga cikinsu yana nuna wani lokaci damuwa ce. Idan an kai mafalkin ɗan sanda yana nuna shiga damuwa ne ga shi wannan wanda ya mafalkin.
Na'am.
Wani lokaci kuma sun ce maƙiyi ne ɗan sanda.
Na'am.
Su malaman ta'abir ru'ya.
Na'am.
To karanta wannan ayat shi kuma ya nuna cewa Allah zai yi mata tsari ga maƙiyanta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka saukan da wannan aya, kafin wannan lokaci sahabbai ka tsaron shi.
Na'am. Na'am.
Daga cikin waɗanda suke tsaron shi akwai Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, shi ya kasance kawo matsayin odali na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sahabbai suna raba aikin ne, waɗanga su zauna a wanga lokaci in dutin su ya kare wasu su zo. To lokacin da Ubangiji ya saukar da wannan ayat, To shikenan sai aka yi masu sahabbai izini kowa ya ta zuwa haraka shi.
Na'am.
Mala'iku su za su ci gaba da tsaron Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma babu wani wanda zai iya taya shi mishi wani abu.
Allahu akbar.
To don haka ya nuna cewa Allah zai taimake ta ga makiyanta, za ta samu tsari gare su, ba za su yi tasiri gare ta ba. Don haka shi dan sandan da ta yi mafalki makiyinta ne. Wagga aya ana nuna mata Allah zai mata tsari ga makiyanta ne.
Ma'ana kenan ta riƙe wannan ayar ta ci gaba
Ta ci gaba da yin ta, amma dai an nuna mata ta samu tsari.
Na'am, to masha Allah, da fatan kina biye da mu. To wannan kuma abin da yake cewa sunan shi Sa'idu, kuma dan Taraba ne, bai da aure, kuma yana makaranta, kuma yanzu haka suna jarabawa. Yayin mafarkin yana karanta Suratul Mulk aya ta farko zuwa aya ta 15.
To kamar wadda muka faɗi can, irin Suratul Mulk ita jumlar ta ake amfani da ita a ba mutum ta'abiri, ba irin Bakara ba. Wani lokaci Bakara ai amfani da jumlar ta, misali irin alkali ya mafalki yana karatunta, ko kuma wani wanda ba shi ba, to ana amfani da shi. Ita kuma Suratul Mulk din yana nuna cewa lalle namiji ne ko mace ne ya mafalkin?
Namiji ne, Sa'idu ya.
Sa'idu, eh. To shi yana nuna cewa insha Allah zai yi hidima ga wasu masu mulki, daɗa masu mulkin in ma sarakuna ko kuma irin masu mukami na Zai zama tare da su, yana zama su aminta da shi.
Zai yi hidima gare su.
Kuma zai unhwana da su sosai.
Na'am. To da fatan ɗan Taraba kana biye da mu. To wannan kuma abin da yake cewa, Allah gafarta malam, ina da aure, na haihu, ina kasuwanci. Na yi mafarkin babban aboki na ya haukace, sai na ta kuka sosai. Menene fassarar mafarki na?
To su wurin malaman fasara mafalki, idan hauka in dai wagga ce wadda an ka saba da ita, sun ce irin ba wadda kilanta aljannu ba, wadda mutum ke yin sabbatu haka dumumuwa, to sun ce dukiya ce mutum zai samu mai yawa. In kuma wanda ya rasu ne, shi ko ya nuna ya samu aljanna. In mutum ya rasu an kai muhalkin gashi ya haukace, to ya nuna ya samu aljanna. Amma in ba bai rasu ba, yana da rai, shi ko dukiya ce zai samu mai yawa. Amma wani lokaci kuma abin yana canzawa. Idan aka kamar misali irin gari ana fama da musibu haka, sai a yi mafalkin mahaukaci ko mace ko namiji sun hita da cikin garin suna haɗa, to ya nuna Allah ya ɗauke wannan musibar. Don wannan ta faru lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. An yi wani abu na rashin lahiya haka cikin Madina, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafalkin ga wata mace mai sifan mahaukata baka da banyayyen kai ta hita cikin ƙohohin Madina tana faɗa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce an kai matsalar wagga matsalar da ake cikin Madina, ya ce wagga karo an kai ƙarshe. Sai ya ta'abirin wannan matsalar da ita wannan mahaukaciyar. To don haka wani lokaci kuma yana iya canza haka nan.
Na'am. To da fatar Bello M Lawal Binji kaji fassarar mafarkinka. Wannan kuma yana cewa, salam malam, ina da aure, sai na mafarkin babban kifi ɗanye, na samu matsala da mijina. Oke, wannan mace ce ta samu matsala da mijinta shekara 1 tana gida, kuma ya ce baya saki.
To shi kihi ko da masu malaman fassara mafalki ɗanye sun ce akwai bambanci wuri biyu. Na farko akwai manya, na biyu akwai ƙanani. Ƙananin nan in an ka gane su sun ce damuwa ce. In mutum mafalkin ƙananan kifaye to damuwa ce. To kuma in an ka ga manya shi kuma biyan buƙata ne, musamman in mutum ya gane shi ko soyayye ne ya ci.
Na'am.
In ma ɗanye ya gani, in dai shi ne ya gani kwara guda, amma in namiji ne ya ga kwara guda ɗanye ya nuna cewa aure ne.
Na'am.
Sai a lura a Eh, sai a lura a gani yana da mata huɗu, shi kuma sai a ce biyan buƙata ne.
zai yi aure.
Don shi wannan kihin kwara guda yana nuna kuɗi ne wani lokaci, wani lokaci kuma sai ya nuna biyan buƙata.
Na'am.
To ita dai nata ya nuna buƙatar ta ce za ta biya, domin ta ce tana cikin wata damuwa ta
Tana cikin damuwa tunda tana gida. Kuma an yi ya saki bai saki ba.
Eh, lalle buƙatar ta za ta biya, in ma dai su koma duk da abin da take da buƙata, don tana addu'a kan wata matsala ne shi mafalkin yake nuna.
Na'am.
Don su malaman fassara mafalki sun ce idan aka yi mafalkin kifi ko soyayye ne haka, ya nuna wata amsa buƙata ne, ijaba ce.
Na'am.
To don haka ya nuna cewa tana
Wato in kana addu'a akan wani abu,
ijaba ce, ijaba ce, masha Allah. In kuma kana biɗa wani abu samu ne. Sai don lokaci sun ce in soyayye ne ya nuna tahiya ne wajen biɗa ilimi.
Na'am.
Kamar wanda Ubangiji ya umarci Annabi Musa alaihi salam ya tahi ya ɗanyo kos wajen Hadir alaihi salam. To wannan kos ɗin da ya tahi ai ya so ya kihi ya tahi da shi. To sai sun ka dogara ga wannan, sun ka ce wani lokaci yana nuna tahiya ne wurin biɗa ilimi.
Na'am. To da fatar kina bai da mu. Wannan kuma yana cewa assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Ni ina da aure, na yi mafarkin ina fitsari, sai wani kirista shi ma yana fitsari, sai juyo yana yi min shi a jiki da gangan. Na'am, yana neman fassarar mafarkin shi ne. To mace ce ko namiji dai ba a bambanta hakan ba.
Mace ce ko?
Ina da aure, na yi mafarkin ina fitsari, sai wani kirista shi ma ya yi fitsari gefe na, yana yi min shi da jiki da gangan.
Mutayi.
Na'am. To wannan ce Allah ƙara wa malam lafiya, ni mata aure ce, ina da yara huɗu. Asali na 'yan Maiduguri ce, mahaifina bai jima da rasuwa ba. Na yi mafarkin rayayyen kifi cike da kimanin robobi guda uku. Mutane su tara kamar ana biki.
Mutane?
Eh. Mutane sun taru kamar ana biki.
Eh, kifi cikin me?
Kifi cike da kimanin robobi guda uku. Ciccike.
Ta haɗi sana'a, mace ce ko namiji?
Eh, mace ce. Ta ce asalinta tana da yara huɗu yanzu haka, asalinta 'yan Maiduguri ce, mahaifinta kuma bai daɗe da rasuwa ba. Rayayyen kifi cike da kimanin robobi guda uku.
To kuɗi ne za ta samu wannan.
Na'am.
Eh, kuɗi ne za ta samu.
Na'am, na'am. To masha Allah. To da fatar kina biye da mu. To wannan kuma abin da yake cewa malam, assalamu alaikum, da fatar an wani lafiya. Sunana Honorable Babangida Tambari Dagawa. Allah ya sa muku, ya saka muku da alkhairi akan addinin Allah da kuke yadawa. To muna godiya, kuma Allah ya saka malam da alkhairi, Allahumma amin. Wannan kuma ya ce assalamu alaikum, sunanta Asma'u kuma tana da aure. Malam, na yi mafarkin sandar Annabi Musa kuma na sa hannu na yi bismillah na shafa ta. Malam, dan Allah menene fassarar mafarkina?
Sanda Annabi Musa alaihi salam.
Na'am.
To su dai malaman fassara mafalki, ita sanda a jumla ta ba ayyana ta kowa ce ba, in an ka ga sanda to yana nuna cewa wani lokaci mai mulki ne.
Na'am. Na'am.
Wani babban mutum ne.
Na'am.
Wanda yake kuma ana biɗar wani abu gare shi, kawai ana biɗar wata alhorma ta gehen shi.
Na'am.
Ko kuma ya zamanto wani mai mulki ne wanda yake yana da ƙarfi sosai. To amma ita sanda Annabi Musa alaihi salam idan aka yi mafalkinta, to ita kam tana da abubuwa da yawa. Domin Annabi Musa ya unhwani da ita wajen al'amura daban-daban.
Na'am.
Ya yi unhwani da ita ya samu rinjaye kan saharatu Fir'aun, wato waɗannan da Fir'aun ya tara su yi mai sihiri, wai su gwada sihirinsu da Annabi Musa.
Na'am.
Kuma da ita Annabi Musa ya rinjaye gare su.
Na'am.
Sa'annan kuma Annabi Musa alaihi salam lokacin da Ubangiji yake tambaya tai, wa ma tilka bi yaminika ya Musa?
Na'am.
Ubangiji yana tambaya ta yawan me yake tare da shi ga hannu ne. Sai ya ce ma Ubangiji qala hiya asaya tawakkau alaiha. Wato yana haɗa ma Ubangiji cewa ita sanda ta ce, yana dogara gare ta idan ya tafiya ya gaji, kuma da ita yake amfani yana kore dabbobi waɗanda ke cin abin nan, namun daji da suke cin dabbobin shi, sai yana kore su da ita.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma da ya ce ma Ubangiji ina da bukatu da yawa da ita.
Na'am.
To wannan sai su malaman fasara mafalki suka ce to idan an ka ga wannan ita sanda Annabi Musa ɗin, to sai a diba a gani mutumin ne yana fuskantar makiya.
Na'am.
Idan yana fuskantar makiya sai a ce nasara ne zai yi da su gare su.
Na'am.
Idan kuma yana da wata buƙata sai a ce biya ne za ta yi.
Na'am.
Tun da ya haɗa ma Ubangiji yana da bukatu da yawa da ita.
Na'am.
Don haka lalle mai wannan mafalkin yana nuna cewa in yana da wata buƙata za ta biya, in kuma yana cikin makiya zai samu rinjaye kansu.
To masha Allah, Allah yadda da fatar kuma kana biye da mu kaji. Wannan kuma ya ce salam, Allah ya taimaki malam, amin. Ina tambaya malam, na yi ta mafarkin ina cikin jirgin ruwa ina kamun kifi ba so ɗaya ba. Na gode, ina neman fassarar mafarkin, ma'ana ya daɗe da yana mafarki irin wannan.
Yana yawan yin shi.
Eh, yana yawan yin shi.
Shi jirgin ruwa daban, kifi daban, kamun kifi daban, yana nuna dai cewa shi wanga mutum yana cikin damuwa.
Na'am.
Can inda an ka hito Yana cikin damuwa sosai, amma Allah zai mishi magani. Domin su jama'a Annabi Nuhu alaihi salam, bayan an halaka duka al'umma tashi Annabi Nuhu, to sai Allah ya cirshe su cikin jirgin ruwan nan. To idan mutum yana cikin damuwa ya gani shi cikin jirgin ruwa, to da ran nan Allah zai ɗauke mishi wannan damuwa. Shi kuma kamun kihi samun alheri ne ga wanda yake yin shi. Don haka damuwar da ke damun shi za ta gushe, kuma daga baya alheri zai biyo baya.
Na'am. To wannan kuma yana cewa, malam, assalamu alaikum, daga Sani Umar, jihar Yobe. Malam, ni ina sana'ar sayar da kayan miya. A baya ina da aure, amma yanzu bana da aure. Sai ne mafarkin gani akan keke karama, amma tana da umbrella, ma'ana tana da lema. Na biyo titi, wasu mutane suna kallo na, sai na farka.
Nan ba shi da ma'ana.
Na'am, bai da ma'ana. To da fatar kana bai da mu. Wannan yana cewa, assalamu alaikum malam, na haddace Qur'ani kuma ban yi aure ba. Na yi mafarkin ana yi muna tajwidi a Islamiyya, sai malam ya ce kowa ya yi bayanin abin da ya gane. Sai kowa ya fito ya yi bayani. Ni da na fito sai na karanta Suratul Ɗaha. Ga malamin kusa da ni yana dariya, har na kai aya 8. Tana neman fassarar mafarkinta.
Mace ce ko?
Eh.
To lalle ya nuna ita wannan tana ibada sosai.
Na'am.
Musamman abin da ya shahi qiyamul laili. Ya nuna tana yi.
Na'am.
Don cikin sura yana nuna haka nan.
Na'am.
Cikin sura abin da sura ta kumsa yana nuna haka nan.
Na'am.
Sa'annan kuma in ba haka nan ba, to in kuma akwai wasu waɗanda suke son su yi mata sihiri ko kuma suna kulla mata wani shari, za ta samu rinjaye kansu.
Na'am.
Domin akwai kisa Annabi Musa da shi da mutanen Fir'auna waɗanda ya rinjaya cikin surar.
Na'am. To ne na cewa, assalamu alaikum, sunana Abubakar daga Algeria. Ina da mata da yara. Ina da wani buri da nake neman Allah ya biya min. Yau bayan sallar asubahin na yi mafarkin na ɗaga hannaye na sama ina addu'a a cikin masallaci. Ina neman fassarar wannan mafarkin nawa, Allah gafarta mallam.
To ita addu'a, duk su malaman fassara mafalki sun ce idan ana yin addu'a, an kaga ana yin ta cikin natsuwa ba tare da kuka ko hargowa ba, to ijaba ce.
Na'am.
Ya nuna buƙatar da mutum ka biɗa za a same ta. Abinda abbasu so sun ce mutum ya ga yana addu'a yana kuka.
Na'am.
Shi ko kuka sosai, ba wai irin hawaye ba, sun su hawaye sun halatta. Don a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam dan shi ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hawaye.
Na'am.
Da ya hawaye, ɗaya daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, har da kai idan an yi rasuwa, yaro ya rasu, kana kuka? Ya ce ba mu kauce mu hukuncin da Allah ya kaddara ce, amma dai mu muna nuna damuwar mu ta rabuwa da Ibrahimu.
Na'am.
To wannan su dalilin wanga hadisin su malaman fasara mafalki suka ce hawaye shi bai da matsala. In mutum mafalki yana addu'a yana hawaye, to ya nuna cewa za a yi ijaba. Amma in kaga kana kuka sosai, ya ce sun ce tahowan musiba ne ga mutum.
Na'am.
Don haka shi ya nuna Allah zai amshi buƙatar shi, an amshi addu'ar da yake yi kan buƙatar.
Na'am, to dan mutanen Algeria, da fatar kana biye da mu. Wannan kuma ya ce, salam garkuwa, barka ku da ƙoƙari. Ina yi malam sanu da zuwa. Sunana Hashim daga Jos. Ni dan kasuwa ne, ina da shari'a a gabana. Na yi mafarkin ina karanta sura Idza Ja'a Nasrullah. Ban karasa sura ba sai na farka. Menene fassarar mafarki na? Na gode.
To ita Suratun Nasiri, ita tana da bambanci da duka sauran surori. Don ita tana da matsayin su masu abin nan, sharifai haka, su suna da nasu hazzi gare ta. Idan mutum ya mafalki yana karatunta, in sharihi ne to tawili ne daban shike. To kuma in yana da jayayya gaban shi zai samu nasara sosai, domin ita wannan surar tana nuna ana samun nasara. Domin wani lokaci ana amfani da abin da ya shahi sunan sura ana amfani da shi. Wani lokaci a yi amfani da dalilin saukar sura. Wani lokaci kuma sai a yi amfani da ma'anar kawai surat. To wani in mutum ya mafalki yana karatun Suratun Nasari, za a lura da yanayi. In ma ana cikin tsananin lokacin da ana cikin hori ne, to sai a ce zuwa ruwan sama ne.
Domin ita kalmar nasaru da Larabci wani lokaci tana ba da ma'ana a wajen malaman luga tana nuna ruwan sama. Don haka suka ce wannan ne. Shi dai ya nuna mafalkin shi yana nuna cewa samun nasara ne idan yana da jayayya gaban shi.
Na'am.
Tunda ba sharifi ne ba, in kuma sharifi ne sai ya muna bayani.
Na'am. To masha Allah, da fatar kana bai da mu. Wannan kuma abin da yake cewa, malam assalamu alaikum, na yi mafarki har sau biyu. Na sayi gida kuma na yi aure. Na aure bakan mace, sannan na sa doguwar riga fara, kuma ni ban da aure. Ku tashi lafiya, suna na Sa'idu Usman.
To in Allah da abubuwan ga da ya faɗi za su faru, sai dai ta bakan macen da ya faɗi ya nuna cewa da zai aure in ma tana da dukiya ko uwayenta suna da. Don su wajen malaman fassara mafalki, musamman Imam Alfanni, wato Ibn Sirin, ya tayi akan cewa duka baki a wajen shi ya nuna in ma dai dukiya ko kuma shugabanci ne.
Na'am. To wannan kuma yana cewa, salam, ina yi ma malam fatan alkhairi duniya da lahira. Ni saurayi ne bani da aure, sai dai na kasance ni ke kiran sallah a masallacin unguwarmu. Ni ne na mafarkin wasu tsoffin unguwarmu suna shan giya a cikin masallaci suna maye, ni kuma ina musu dariya, kuma duk a cikin masallaci. Ana haka na farka. Ina neman fassarar wannan mafarkin nawa.
To rigima ce tsakanin malamai.
Na'am.
Ko malamai dai ko waɗanda suke da hulɗa da abin da ya shahi wannan masallacin.
Na'am.
Don ita giya a cikin masallaci ya nuna hitina ce.
Na'am.
Ya nuna wata rigima ce za a yi.
Na'am.
Kuma su tsohi wani lokaci suna nuna makiya ne, ya nuna dai kiyayya ce a tsakanin wasu, musamman masu gudanar da abin, kuma za su yi rigima ne.
Na'am. To gashi lokaci na hararanmu kuma ga ya sakonnin suna da yawa. Da fatan dai masu sauraro za su yi mana afuwa kuma su gane cewa duka sakonnin da suke turowa suna da matuƙar muhimmanci gare mu, kuma insha Allah za a bi su ɗaya bayan ɗaya. Malam zai iya ƙoƙarin shi wurin ganin an fassara muku shi. Da fatar za a biyo mu a wani makon don jin inda za mu ci gaba da wannan shirin insha Allah. To yanzu kama a madadin gidan rediyon Garkuwa FM da wannan shirin ke zo muku, sai malamin da muke kasancewa da shi a kowane mako, Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa. Ina tuni da cewa a turo mana saƙonni ta wannan lamba, wato 07063606692. Zan ƙara maimaitawa, 07063606692. Yanzu kam a madadin wani bawan Allah da ke ɗaukan nauyin wannan shirin, sai shi kanshi malam da yake ba mu aron lokutan shi a kowane lokaci. Sunana Abdulsamad Abubakar Kuka da na gabatar da shirin a yau nake cewa na bar ku lafiya, sai wani makon idan Allah ya kai mu.
قلبي لا تزول.